Barkan ku da wannan lokacin. A wannan bidiyo din so nake in nuna muku yadda za ku yi amfani da ChatGPT. Wato ChatGPT platform ne, ko in ce ma website, saboda babu application. Idan kuna neman application shi akan Play Store, to ko ma me kuka downloading dai, ba dai ChatGPT bane ba. ChatGPT ba su da application har yanzu, amma ban sani da kila nan gaba za su yi application din nasu. Yawanci dai za ku ga idan kuna son ku yi amfani da ChatGPT, akan website ake searching. Za ku je ne kan browser ɗinku ko search engine, wato kila ko ku yi amfani da Google Chrome ko Mozilla Firefox. Ni dai a yanzu dai currently ina kan Chrome ne. To kafin ku yi amfani da ChatGPT, to ga link ɗin website ɗinsu. Ba wai za ku zo ku yi search ɗin ChatGPT ba ne ba, a'a. Idan kuka search ɗin ChatGPT, zai kai ku wani guri ne daban ku ta neman abubuwa da yawa. Amma kan kun ga link ɗin ChatGPT nan, za ku fara sa chat ne, sai ku sa dot open AI. Ku kalli yadda nake sanyawa a cikin browser ɗina, sai ku sa .com. To nan wannan link ɗin ne na ChatGPT, da kun clicking nan sai kai ku website ɗin ChatGPT, sai ku sa enter. To kun ga website ɗin ChatGPT nan, chat.openai.com. Sai kuma wato idan wannan ne farkon amfanin ku na da ChatGPT, zai tambaye ku ne ku yi sign up, wato ku yi creating na account da su kenan. To ai wannan kuma ba damuwa bane ba. Da kun ciccike email ɗinku, ka sa password ɗinku, to za ku yi creating ɗin account. Da kun creating ɗin account, to da kun ƙara searching, zai kawo ku ne daidai gurin nan yanda da ya kawo min haka. To a nan kuma dai bayan ya riga da kun creating ɗin account, na ji sun ce sun kasa creating account, sai ce za su dinga samun message kamar "ChatGPT is capacitated". To idan kun ga irin wannan message ɗin, to wato ku sake dawowa ke da wani lokacin, ku dinga zuwa, kila ku sake duba website ɗin a lokacin da ba mutane sosai online, kila da daddare, lokacin da mutane sun ragu sun yi bacci, kila lokacin network ɗin ya yi stable. Saboda yawancin mutane, abin da ya sa ChatGPT ke haka, mutane da yawa na amfani da abin ne yanzu, saboda an gane ma platform ɗin, an gane ma website ɗin cewa sata ansa ne sosai, musamman ma ga ɗalibai. To ga dai yadda za ku amfani da ChatGPT ne. Da kun buɗe wannan website ɗin ChatGPT, to a nan kurin za ku iya searching ɗin komai. Kun ga dai daga nan ƙasan gurin searching ne, za ku iya searching ɗin komai kuka ga dama. To kuma amfanin ChatGPT, daɗi na ChatGPT, ba za su baka ansa ba. Wato idan kana neman ansa, abinda ansa dai da yake nema su baka, ba za su dinga sha wahala da kai ba, ba za su baka wahala ba, wato ka dinga neman abubuwa da yawa. "What is marketing?" Ala misali, yanzu ina tambayar ChatGPT ne me marketing, "What is marketing?" To kun ga da na gama sanyawa, zan iya sanya enter. To kun ga dai ChatGPT ban answer da nake so, wato ma'anan marketing yanzu. To wannan ai ci gaba ne da yawa sosai, saboda idan muka yi amfani da Google, misalin ce yanzu a ce gabaki ɗaya ba ChatGPT ya amfani da su, kawai ne je Google na sa "What is marketing?", za ku gani bambancin ChatGPT ɗin. "What is marketing?" To kun gani dai yanzu dai ga Google nan, da na tambayi Google me ChatGPT, me marketing, to na ga abubuwa da yawa nan sun ce mana the active kaza kaza kaza. Ina ganin nan da dictionary ne. To nan kuma ga definition daban nan gurin, wato ainihin kuma sannan kuma ga links da yawa nan masu definition kala kala, iri iri, daban-daban, wanda ma ba wai wasu ma bayanan ma ba a cike bane ba, amma dai sun dai gaya man me amfanin dai, ko ce me ma'ana marketing. To amma kun ga dai ChatGPT da na tambaye me marketing, gabaki da an sanya tsamo man, wato masu amfani kenan, abubuwan da dole dole da su akwai su a cikin ma'anar marketing din, ya bani gabaki ɗaya ba tare da na shiga kowane link ba, ba tare da na ƙara scrolling ba, na sha wahala. Kun ga da ChatGPT dai zai kawo maku answer da kuke nema ne a sauƙaƙe. Dama amfanin website ɗin kenan. Yawanci za ga ɗalibai na amfani da irin wannan website ɗin ne saboda yin assignment da sauransu, har project ma haka wasu na yi da su. A bidiyo na gaba zan faɗa maku abubuwan da ku yi da ChatGPT banda ma searching da yawa, banda searching kaɗai, za ku yi abubuwa masu muhimmanci.
Domin kasancewa da mu a kowane lokaci, ku yi subscribing, sannan ku latsa wannan abin ƙararrawar nan, ku sa all, shikenan.